Wanda muke ciki ɗaya da su, in ba wa malamai na haƙuri akan abin nan da ya faru.
Kai, haba do Allah, let's appreciate this woman.
Bayan fitar bidiyon tsiraici, a yau kuma an ɗaura auren Babiyana. Bayan sakin Abbas, ana ta tura wa Husaina taimakon alheri. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Babiyana Queen of Update. Ita ma update ɗinta ya fita a satin da ya gabata, inda aka ga bidiyon ta tana wanka tsirara. To a halin yanzu kuma Babiyana ta yi wani sabon bidiyon, amma ba na tsiraici ba. Wannan sabon bidiyon da Babiyana ta yi, ta shaidawa duniya cewa lalle ba za ta shiga daga ciki, domin a halin yanzu ma aure za ta yi, har an ba da sadaki. Kuma a jiya Juma'a shine aka ɗaura auren, yau kuma za ta yi walima sai ta tare a gidanta. Wanda wannan dalili ne ya saka jama'a da dama a TikTok suke ta mamaki kan irin wannan abu da yake faruwa. An ga bidiyon tsiraicin ta wancan satin, yanzu kuma za ta yi aure. To inda wasu suke cewa anya ba ƙarya take yi ba kuwa, da sauran maganganu dai. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ga bidiyon Babiyana, ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum, ina kwana al'umman musulmi, ina gajiya, da fatan an tashi lafiya. Barka da Juma'a. Zan yi amfani da wannan bidiyon nawa na ƙarshe da za a ga fuska na a nan TikTok. Sai dai in a ji muryata, na zo tallata hajata ko kuma in hau live in yi talla product ɗina insha Allah. Zan yi amfani da wannan last video ɗin nawa a TikTok in ba wa al'umman musulmi haƙuri, in ba wa uwata, in ba wa 'yan uwana wanda muke ciki ɗaya da su, in ba wa malamai na haƙuri akan abin nan da ya faru da ni. Ni na ɗauke shi a ƙaddara ta ce haka, ƙaddara mai kyau ko mara kyau duka ka rungume ta hannu bibbiyu. Wannan ƙaddara tawa zan yi amfani da ita a ta hanya mai kyau. Asali ma ɗaurin aure na yau ne insha Allahu bayan an sauko daga Juma'a. Ina gayyata kowa ɗaurin aure na a yau ɗin nan Juma'a insha Allah. Na yi amfani da medium ɗin nan na ba wa waɗanda na ɓarnatawa haƙuri, waɗanda na yi wa abu knowingly, unknowingly suka ji haushi na har suka yi tunanin su nemi bidiyon tsiraici na su posta saboda suna tunanin za su zubar min da mutunci ko abu makamancin haka. Na fito na ba ku haƙuri, kuka ga bai yi ba, kuka ga ku shiga jikina, ku je ku ɗauki bidiyo na, bidiyon tsiraici na, na mutunci na, na ƴa mace, ku zo ku posta na a duniya. Shine kuke tunanin in kun yi haka za ku huce. To kun yi haka, da kuka yi haka ina so in san kan cewa nawa kuka samu. Ba ku samu komai ba. Kuma a rayuwa ba zai ba a ce kai ka ƙare rayuwarka a iskanci, baka tunanin shiriya ko wani abu, ko wanda ya zo yake ce maka ka tuba ka koma ga Allah, sai ka koma kana gaba da shi. Amma dai duka babu komai. Ga wanda kuka haɗa baki kuka yi mun bidiyo, da wanda kuka posta bidiyo na, da wanda ya yi sharing, da wanda ya taimaka ya yi sharing. Idan dai ni musulma ce, ina sallah, kuma Annabi Muhammadu annabin Allah ne, sai kun gani tun daga gidan duniya. Daga gidan duniya za ku ga sakayyar Allah kafin ku je lahira. Saboda ban yi bidiyo na ba, ban wallafa bidiyo na ba, kuka haɗu kuka ci min mutunci don ku tozarta ni, kun tozarta rayuwarku ne. Yau insha Allahu zan yi aure. Juma'an nan za a ɗaura min aure. Ku me kuka samu? Miliyan nawa kuka samu? Kun samu albishirin shiga aljanna? Me kuka samu da kuka yi? Babu abin da kuka samu. Babu komai. Na yi amfani da bidiyon nan nawa insha Allahu, ku kuma 'yan baya sai ku yi hatara, kun dai ga abin da TikTok yake janyowa. Kana ɗan mutunci ba za ka zo ka yi TikTok ba, be it mace ko namiji. Duk wanda ka ga abin da ya same mu nan ya ci gaba da yin TikTok ɗan mutunci, to wallahi ba shi da rabo. Ba zan daina faɗa ba, abin da ya sa kuke jin haushi, ina faɗa muku gaskiya. TikTok sai kowa ya kiyaye. Na riga na faɗa muku.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine bayan an saki Abbas Soja, mijin Husaina, ana ta tara musu taimakon alheri.
Inda aka samu wata gwarzuwa ta tura musu naira 2,100,000. Lalle Husaina ta yi murna a cikin Brekete Family, inda ta fashe da kuka kan wannan taimako da aka yi musu. Lalle sun sha wahalar rayuwa, amma kuma da alamu wahalarsu ta zo ƙarshe, domin kuwa Allah na taimaka musu tun tale-tale, sannan kuma yanzu har yanzu Allah na musu taimako. Inda halin yanzu jama'a suna ta tura musu gudunmuwar gaggawa domin su samu su farfaɗo daga halin da suka shiga. To muna fata dai Allah Ubangiji ya saka wa duk waɗanda suka aikata wannan alheri, amin. To masu sauraro, kar mu cika ku da surutu, ga nan faifan bidiyon nan yadda aka ba da wannan kyauta. Sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kai, haba do Allah, let's appreciate this woman. My brothers, my sisters, that our sister Fauzia D. Suleiman, that money where she talks say they contribute 2.1 million naira into her account. I don't send the account of my daughter Husseina. No be Brekete Family account I send. I come collect Husseina account, send them to them. Make we hear from her whether she don't receive.
Assalamu alaikum. Na gode, Fauziya D. Suleiman. Na ga alert 2,100,000. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi. Ubangiji Allah ya kare ki. Dukkan wanda ya bada taimako na, wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda ya zo ta ƙarƙashin ki da wanda ban zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su abin da suke nema duniya wa lahira. Na gode.
Sannan waɗanda suke banda ita, waɗanda suke tara kuɗi da sunanki, kin sa su?
Ban sa kowa ba.
In muna son a tara mata kuɗi, da kanta za ta karanta account number a nan. Kwabo in ya shigo, account ɗinta zai shiga. Sisi in ya shigo, account ɗinta zai shiga. Wetin she talk be say she appreciate, come talk appreciate that woman wey dey work for Arewa 24, wey be Fauzia D. Suleiman. Say that money wey she talk say some people contribute without she consulting, contacting this lady before accepting the money, 2.1 million naira, wey we come agree, as she admit say she dey at fault. So as we come agree, I come beg my daughter say make she accept. Na the only money wey she don accept be this from any other person. Now she don confirm say she don get 2,100,000 naira, 2.1 million naira in her account. She come appreciate her. I come ask her about other people wey dey collect money in her name on her behalf. She say she no send anybody. Jama'a, in kun san kun ba wasu kuɗi da sunan Husaina matan Seaman Abbas, to in dai ba kyauta kuka ba su ba, ku je ku anshi kuɗinku, domin ba gaskiya ba ne. Ba su santa ba, ba su tuntuɓe ta ba, kawai su ma suna neman su cika aljihunsu ne. Shi kenan, bayanin kenan. Zauna da mijinki. Let's appreciate her. E get two of my sisters wey dey for studio, they go introduce themselves. They escort my mama come here. One of my mama dem wey come all the way from Jos. She dey watch the program. She say if she enter Abuja, she must come and see that her son wey dey do this program. Mama come. I no see them when I pass. When I come go to receive Seaman Abbas, now I see Mama dey look me. Mama wan enter motor. Kai, the way she dey look me, I say, "Kai, this one na the kind look wey mother dey look her pikin." And I greet her.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa bayan fitar bidiyon tsiraici a yau kuma an ɗaura auren Babiyana, inda a halin yanzu Babiyana ta tare gidan mijinta. Lalle Babiyana Queen of Update ita ta bayyana wannan bidiyo, inda ta ce lalle za ta yi shiga daga ciki, za ta yi aure. To kuma sai dai wasu suna cewa ƙarya take yi, saboda baya da za a yi bidiyon tsiraicin ta ya fita kuma ta samu miji a cikin sati ɗaya. To masu sauraro, baya ga haka kuma kun ji cewa Bayan sake Abbas Soja, a halin yanzu ana ta tura wa Husaina taimakon alheri, inda ake ta taimaka musu da kuɗi da kuma kayan abinci da sauransu, inda duk hakan ta samu dalilin Brekete Family da suka taimaka musu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, da kuma alaman ƙararrawa domin samu da zarar mun sa. Ku huta lafiya, sai an jima.